Akwai abubuwan da mu ne ya kamata mu tashi da kanmu idan muna tunanin kujerar MD tana da wani abu da wata gudunmawa da za ta ba masana'antar, mu yi a rubuce mu je mu kai. Ba mu koma bayan fage muna ta munafunci, muna zagi, muna kaza. Ni da na ce ba a yi din, ai na mun je har ofis ɗinsa na zauna da biransa da takardarsa da tawa da tasa, na dinga faɗar ni shawarwarin da zan bashi da abubuwan da nake jin ya kamata a masana'antar fim.
Mujahid M Soja, daga marubuci zuwa mai shirya fim zuwa mai shirya fim na ƙashin kansa. Shin ya aka yi aka tsinci kai a inda ake a yanzu?
Eh, da fari ba daga marubuci ba. Ni daga akwai ɗan tarihai dai da yawa. Kusan ko rubutu ɓata min rai aka yi na fara rubutu da kaina. Na koyi screenplay. Amma dama ƙirƙirar labari already yana kaina. Ina iya ƙirƙirarsa ba tare da tun ban ma san ana screenplay a yi typing a yi waye ba. Don in ba zan manta ba, 2016 akwai wani series da na fara yi, sunansa Rayuwar Masoya, wanda shi ne ya zama series na farko da aka fara yin sa a Kano na YouTube. Akwai bambanci, series ɗin da aka yi shi don TV daban da wanda kuma aka yi shi aka fara ɗora shi a YouTube. Duk da dai babbar jami'a ta Bayero University sun buga sunana a matsayin wanda na fara ƙirƙirar YouTube series a masana'antar Kano ko a arewacin Najeriya gaba ɗaya. To a wannan gaɓar lokacin da na ƙirƙiri labarin, a kaina na ƙirƙire shi, da jaruman da duk crew ɗin da muka je za a yi wannan aikin, ba wanda ya san ya labarin yake saboda a kaina yake. To kaga sila ce ta sa na fara rubutu da kaina saboda ɓata min rai da wani marubuci ya yi. Sai na ga to tunda idea dama a kaina take, gaya masa nake shi kuma sai ya je ya min typing. So bari kawai in koyi typing ɗin na koyi screenplay ɗin, sai duk nake koya har na ɗan.
Ya aka yi ka zama darakta, Mujahid M Soja?
Eh to, yadda na yi na zama darakta, farko passion ne da ya shiga raina cewar ina so na zama darakta, sai na kuma fara bin hanyoyi da dabarun yadda zan yi in koya, sai kuma Allah ya nufa.
Ya za ka kwatanta shigowar matasa da karɓuwarsu da ba da damarmaki da ake yi idan ka kwatanta lokacin da ka fara shigowa masana'antar Kannywood da a yanzu da ake shekarar 2026?
Gaskiya damar yanzu irin a sauƙaƙe take. Ni ban jima a industry ba, ina tunanin ban fi shekara daga 2016 da zuwa yanzu shekara nawa kenan?
Aƙalla za a samu shekara 10.
10 yau, so ban fi shi wannan shekarun ba. So amma a iya ɗan experience ɗin da na samu a wa'innan shekarun daga lokacin da na faro zuwa yanzu da na zo yanzu, so na ga bambance-bambance saboda ƙalubalen da muke ni na sha a baya. So a yanzu ni ba ma na bari wani a cikin crew ya sha irin wannan ƙalubalen.
Akwai zargin cewa ana ƙoƙarin danne haƙƙin masu tasowa, musamman ta fuskar ba su damarmaki domin taka rawa a Kannywood. Me ya gaskiyar wannan?
Eh to, danne haƙƙi wani abu ne na daban, amma haƙƙin shi wanda yake so a danne masa ɗin ina ya je? Ni zan ba da misali da ni. A da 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 can ɗin da nake gaya ma farkon towata, wanda muke tafiya aiki da shi, misali za a ba shi kuɗin mu full, zai cinye ya gudu ma ya kashe wayarsa. Amma ni target ɗina ba akan kuɗin da aka ba mu muka yi aiki ba ne, target ɗina akan in na je set na natsu in karanci me ake yi a set ɗin, in koya, in gane kuma me ake yi. Don haka wallahi na sha in mun tashi daga aiki tun daga Kotu Road in je har unguwar mu Ɗorayi a ƙafa. Za mu tashi daga set ƙarfe 11 na dare, ba kuɗi a wajena, ba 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 ba. A ƙafa zan dawo gida har Ɗorayi. Ina ga tun 11 dare wallahi wani zubin sai ɗaya saura nake zuwa gida.
To kana cewa har yanzu akwai irin wannan danne haƙƙin?
Eh, ai yanzu kusan abin da yasa zan ce ma kamar ma babu wannan layin, saboda jajircewar da juriya ta matasan mu na yanzu, ba kowa ne zai yarda ya sacrifice na lokacinsa, lafiyarsa, kuɗinsa domin yana da wani buri a gaba ba. Kawai an fi son yanzu yanzu zan zo, yanzun nan zan yi kuɗi ko kuma yanzun nan zan ɗaukaka. Saɓanin
Daga cikin fina-finanka akwai 'Ya'yan Mai Gari wanda Akwai Jikokin Mai Gari wanda ya haifar da hatsaniya a cikin mutane sosai.
Jikokin Mai Gari.
Shin me za ka iya cewa akan cece-kuce da aka yi da ya biyo bayan wannan fim?
Eh to dai ina tunanin ran na tashi da safe wata rana aka tura min recording daga wani gidan rediyo ne ake cewa gashi ana program akan fim ɗin cewa an fasa wa yara kai, in an tambaya an je asibiti jini yana zuba, wai a fim ɗin Jikokin Mai Gari aka kalla da sauransu. So ban sani ba ko fina-finan addini da ake a Kano ne su yaran da suke ganin wancan danƙon ba sa iya fahimta, sai ɓarna ne kawai suke iya ɗauka. Sannan shi fim kana da damar hana ɗanka kalla. Kuma tun kafin zuwan fim ɗin Jikokin Mai Gari, A zamanin tun iyayenmu ma da muka ji labari akwai wannan al'ada ta wasa da danƙo, wasa da abubuwa dai ire-iren haka. So ba zai yiwu a ce kawai Jikokin Mai Gari ne ya zama silar da ɗanka zai zama ya ɗau danƙo yana harbi.
Akwai gaskiya cewa fina-finan da kuke yi yana da tasiri wajen juya tunani ko tarbiyyar waɗanda ke kallon fina-finan Hausa?
Eh to, ka san kamar addini ne. Idan ka zo ka ce Allah da manzansa ya ce kaza, za ka iya bi. In ka so, za ka iya ƙin bi. So fim misalinsa shine za a kawo abun faɗakarwa, za a kawo gurɓataccen abu a cikinsa. Idan ka so, in mutumin kirki ne, zai ɗauki abin da ya zama irin message ne mai kyau. Idan gurɓatacce ne kai, dama can ɗan iska ne kai, to za ka ɗauki abin da yake a gurɓace.
Wani gwagwarmaya ne ke tattare da zama darakta?
Gwagwarmayoyin suna da yawa gaskiya. Na ɗaya, sai ma ka fara fassara waye darakta, sannan ka san ayyukansa, sannan ka koyi abubuwa da haƙuri da yadda za ka gudanar, saboda duk wani position da duk wani office na film making, so kana da alhaki a cikinsa. Ɓangaren camera department, sound department, costume department, kai duk wani department sai ka san aƙalla wani ilimi a cikinsu, domin kai ne shugaba in aka zo set, kai ne darakta.
Kana ba da umarnin manyan fina-finai. Akwai fim ɗin jaruma Rahama Sadau da ka ba da umarninsa kwanan nan, wato Amaryar Lalle kenan. Akwai fim ɗin Wani Dare wanda kake a matsayin mai mataimaki mai ba da umarni, da wasu manyan fina-finai da suka yi shura a yanzu. Shin menene kai ka ga samun wannan nasara?
Eh, abin da ya kai ni, na farko dai ina yin tun da na taso fina-finan kamfani na ina yin su. An ban wani kamfanin can ba a bani ba, ina yin nawa. So yawancin producers ɗin da suka bani aiki a yanzu suna kallon in suka bani project ɗinsu, like irin za su ƙara taimakon career ta ne. Wani zai duba, okay, wane yana ƙoƙari, to bari project ɗin nan, saboda duk wanda ya ban project ai a zagaye da shi akwai manyan daraktoci, abokanansa ma da sauransu. So kaga ko baka ban ba, na san akwai wanda zaka ba. So ni yanzu ina kallon in ka ɗauki project wasu, duk da kamar misali a kaso 70 akwai wanda a kaso 100 misali, sai ka raba 70% in aka baka project an taimake ka, ko da ka taimaki project ɗin. Akwai wanda kuma in kai masa aiki, kai ka taimaki aikinsa, ba shi ya taimake ka.
Mutum uku a Kannywood da ba za ka taɓa mantawa da irin gudunmawar da suka baka a masana'antar Kannywood ba, su waye?
Mutum uku?
Eh.
Akwai Hassan Giggs, akwai Alhaji Sheshi, sannan akwai Lawan Ahmad.
Ana ta ganin rubuce-rubucenka akan batutuwan siyasa, wani layin kake?
Layin da nake shine layin da nake ra'ayina, kuma nake jin cewa wannan ra'ayin shine daidai.
Kana ganin cewa akwai aibu 'yan Kannywood su kane-kane a cikin siyasa, musamman a yanzu, musamman ma kuma jam'iyyar APC?
A to ba ni a gani na aibinsa ɗaya ne wanda yake jam'iyyar APC shine yana tallata abin da shi ya san ƙarya ne. Yana tallata abin da ba daidai ba ne, yana tallata abin da kamar guba ma yake tallata wa mutane. So wannan kuma ra'ayina ne. Don haka wanda yake APC ya je yana tallan APC, wannan ra'ayinsa ne, shi ya san hujjojin da zai tanada ya gaya wa Allah, dan akwai haƙƙi, dole akwai question.
Amma ai wasu na cewa kasancewar 'yan Kannywood a cikin jam'iyyar APC, musamman masu tallata gwamnatin, a Kannywood tana samun tagomashi na ci gaba da tallafawa ma'aikata da su kansu jarumai da dama.
Akwai lokutan da kuɗi yakan iya zama haramun a wajen talaka. Saboda yau sai aka ce ma wannan abu ne kuɗi ne na sata, ka sani misali nake yi, irin kuɗi irin wata dukiya ce gurɓatacciya, to taɓa ta haramun ne a wajen ka. So bai kamata ka ɗauko gurɓataccen kuɗi ko wani abu da tunanin za ka sauƙaƙa wa mutane ka kawo shi ciki ba. Sai dai akwai irin tsarkakakken niyya da niyyar da ka je da kuma niyyar da kake so ka fitar da mutane daga cikin wannan ƙangin. So idan wannan niyyar taka tsarkakakkiya ce, so maybe Allah ma ya baka lada.
Yanzu Mujahid yana cewa kuɗin da 'yan Kannywood ke samu daga APC ba tsarkakakkiya ba ce?
Ba wai na ce ba tsarkakakku ba ne ba, ina nufin idan kuɗin da aka baka ta ɓangaren APC ya danganta da niyyar da ka karɓa. Yanzu shikenan kawai sai aka ɗauki miliyan 100 aka baka, aka ce ka zo ka ce akwai tsaro. Yanzu akwai 'yan fim ɗin da na gaggani a media suna ta bayani ai akwai tsaro a arewa akwai. To yanzu wannan ko nawa aka baka, dan girman Allah baka ji kunya ka zo ka ce akwai tsaro a arewacin Najeriya ba? Kaga wannan irin kuɗin ai zan iya kiransa haramun ne, saboda na ɗaya dai Allah baya son ƙarya.
Ka yi ƙarya. Na biyu, ka zama munafiki, saboda ka munafunci al'umma, ka munafunci kanka da kanka, ka zo ka faɗi abin da ba haka yake ba. So wannan kuɗin ka ci su, kaga ai haramun.
To wai Mujahid M Soja, tsawon shekaru siyasa a ganin ka ta tallafi Kannywood ne ko kuma ta raba kan Kannywood?
Duk lokacin da siyasa ta yunƙuro, gaskiya Kano dama ana ɗan irin jijjiga tebur, saboda kowa yana da nasa ra'ayin, kowa yana da tasa buƙatar. Ita siyasa kuma sometimes kasuwar buƙata ce, kowa mafitarsa yake duba. Amma yanzu muna wata gaɓa ce da ya kamata ka kalli mafitar al'umma, sannan ka duba kai ma taka mafitar.
Ta wace hanya siyasa kake ganin za ta iya bunƙasa wannan masana'anta taku ta Kannywood?
Eh, so akwai tafiyar da ba zan kama suna ba, duk da ba na son tafiyar, ba na son manufofin tafiyar, amma akwai wata manufarsu guda ɗaya da ina son ta, da inda in sun je wajen shugabanninsu suke faɗar cewar me za a taimaki Kano da shi. So wannan abin yana min daɗi. Ba na son tafiyar, ba na son jam'iyyar tasu, ba na son manufofinsu, amma manufarsu ɗaya wannan ina son ta kuma ina jinjina musu, kuma zan iya musu addu'a akan iya wannan manufar.
Yanzu Mujahid ya yi manyan fina-finai, musamman series, guda nawa?
Gaskiya dai in dai ba ta lissafo su zan ba, suna ɗaya da ɗan yawa, maybe ga su nan dai.
Menene babban burinka a wannan masana'anta?
Babban buri na shine wato kawo wani abu sabo wanda zai juya tunanin harkar kasuwancin Hausa.
Daga shekara 10 zuwa yanzu da ka fara shirya fim, kana ganin Kannywood ta ci gaba ne ko kuma ta koma baya?
A, ta ci gaba mana. Ai Kannywood ba za a ce wai baya take yi ba, saboda tunda aka bar ɓangaren wasu kyamarori da sai an je editing da ƙyar, an bar ɓangaren CD, an dawo irin so, ana ci gaba sosai.
Akwai lokacin da aka ga ka kalubalanci Ali Nuhu, wanda ke shugaban hukumar fina-finai ta ƙasa, kuma daga baya aka ga kana yabansa sakamakon wasu al'amura. Me ya faru?
Eh to, fara bayyana me al'amuran. In ka faɗi al'amuran sakamakonsu, sai in kawo dalilin.
Ali Nuhu ya fito ya bayyana maka dalilai da kuma wasu ayyuka da ya yi a shafinsa, wanda daga baya aka ga kana rubutu musamman na ƙoƙarin yaba masa.
To idan
kuma sai aka ga ya baka kyautan abin hawa.
Yawwa, to in za ka fito a mutum haka za ka ce da na soki Ali Nuhu, yanzu ya ban babur, na daina sukansa. To ba haka ba ne. Abin a zahiri a buɗe kuma shine lokacin ni fa fan ɗin Ali Nuhu ne, ni masoyinsa ne. Don haka lokacin da kamar yadda ka tambaye ni, ni zuciyata a buɗe take. Idan kana hira da ni ka tambaye ni, abin da yake cikin zuciyata zan gaya ma. To wancan time ɗin an tambaye ni a gidan rediyo ne a wannan time ɗin meye abin da MD Ali Nuhu ya yi. Ni kuma lokacin ban san me ya. Bayan hira kuma, a cikin hira in ka kunna ka ji, zaka ji na ce idan kuma aka gaya min abin da ya yi, in mistake ne, zan zo in sake hirar in faɗi ga abubuwan da muka yi magana da shi, kuma ya gaya min ga plan ɗinsa a ƙasa, ga wasu abubuwa ma da yawan da ba ma a sani ba. Na ce har na ba shi shawarar ce labai wa'annan abubuwa ne wa'anda ya kamata ma a bayyana duniya ta sani.
Kuma kai ka gamsu da abubuwan da ya ce maka yayi?
Eh, na gamsu, musamman da abubuwan da yake targeting zai yi gaba, saboda gaskiya idan har Allah ya tabbatar masa ya cika masa burukansa, to insha Allah muna da tabbacin za mu ji daɗi. Amma fa still mutanen mu su sani akwai abubuwan da mu ne ya kamata mu tashi da kanmu. Idan muna tunanin kujerar MD tana da wani abu da wata gudunmawa da za ta ba masana'antar, mu yi a rubuce mu je mu kai. Ni da na ce ba a yi din, ai mun je har ofis ɗinsa na zauna da biransa da takardarsa da tawa da tasa, na dinga faɗar ni shawarwarin da zan bashi da abubuwan da nake jin ya kamata a masana'antar fim. Shi ma ya gaya min abubuwan da yake jin kamar ba zai yi ba saboda dalili kaza, kuma ya ɗau wasu shawarwarin. So ka gani ban munafunci kaina ba, a buɗe na je na same shi, na gaya mai ƙorafin mutane da suke a kansa. Na ce kuma in aka zauna kaso 70 yallaɓai zagin ka ake, hadda ni a ciki. Amma yanzu kaga na gaya ma gaskiya kuma ga dalili. So na sauke nauyi ko a gurin Allah. Kai ma in ba munafiki ba ne kai, duk lokacin da ka ga mai girma MD yayi abu, ko kuma kake jin cewa ba akan daidai yake ba, ko kuma akwai wani abu na ƙaruwa da ya kamata Kano a Kano ta dalilin kujerar, kar ka ɓoye a ranka, ka je ka gaya masa. Na rantse da Allah, ina ga ko satin nan mun yi waya da shi, na gaya mai ga wata hanya, ga wasu abubuwa da nake ganin ya kamata a Kano ta dalilin ofis ɗinsa. So ya kamata a ce mutanen mu duk su zama haka, ba ka zo kana ta wasu maganganu.
To muna godiya, Mujahid.